A inda Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar kakkaɓe F-35 na ƙasar Amerika a daidai lokacin da yake yunkurin tashi ya fita daga Kuwait ya kai wa Jamhuriyar Musulunci hari. To, tun kafin ya fita ya bar Kuwait ɗin, Jamhuriyar Musulunci ta bugo shi. Za ku ga ga inda jirgin yake faɗuwa, kuma ga inda direban yake faɗuwa. Ni da ban ji daɗi ba, ina ma a ce direban a Jamhuriyar Musulunci ya faɗo, da ya ga yadda za a yi galgala shi yadda ka san nama. To amma cikin ikon Allah, tun ma kafin ya fita ya kai hari, daga inda ya tashi din, ko yunkurin fita bai yi ba, missile ɗin Iran suka harbo shi, ya zo ya faɗi kuma a cikin gari, wanda a dukkan bayanan da muke samu, an samu asarar rayuka dalilin faɗuwarsa, saboda a cikin talakawa ya faɗi. Amma dai shi ɗin ya samu ya fita da rigar iska, amma cikin ikon Allah akwai raunuka a jikin shi, har ma gashi nan za ku ga an sa shi a boot ɗin mota ana ƙoƙarin tafiya da shi. Uwa, Allah kare mana ki, Allah ya baki nasara, Allah ya ɗaura ki akan maƙiyanki duk inda suke, kuma Allah ya ɗaukaka Musulunci. Allah ya ba mai gaskiya gaskiya, Allah ya ba azzalimi faɗuwa a duk inda yake. Allah, idan Iran ce da gaskiya, Ubangiji Allah ka bata nasara. Allah, wa'annan munafukan ƙasashen da suka zo suka zagaye ta, Ubangiji Allah kai su ƙasa, tunda mun san dai ita ɗaya ce, su kuma mun san inda suka dosa, ba sai ma mun yi ƙarin bayani ba.
Watakan Amerika ta fara ganin nakasu. Amerika military base ɗinsu sun ƙare, an riga an rugurgura su, ba sa active yanzu. Ba an riga an kacaccala su yanzu. San ta rubuta leta ma ƙasan UK, watan Ingila kenan, doi ta taimaka mata ta bata military base ɗinta domin ta yi amfani da shi, saboda ita nata military base ɗin an riga an yi rugurgura su gaba ɗaya a yankin Middle East. Watan Iran ta riga ta lalata military base ɗin ƙasan Amerika wanda yake Middle East gaba ɗaya. Yanzu ta nemi taimakon ƙasan Ingila da ta taimaka mata ta bata military base ɗinta domin ta yi amfani da shi a wannan yankin. Kuma Prime Minister na ƙasar Ingila watan ya fito ya ayyana yau da safen nan cewa sun yi accepting ɗin wannan request ɗin da ƙasar America, wato roƙon da ƙasar America ta yi a kansu da su taimaka mata da wannan military base ɗin. Wai ku ji mutanen nan ma fa, abubuwan su ma fa akwai renin wayo, akwai abin dariya a ciki. Watan Prime Minister ƙasar Ingila ya fito ya yi condemning ɗin hare-haren da ƙasar Iran ta yi akan ƙasashen Larabawa yau kenan. Amma bai fito ya yi condemning ɗin hare-haren da ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar America suka yi akan ƙasar Iran ba. Me yasa bai yi condemning ɗin wancan ba, amma ya yi condemning ɗin hare-haren da ƙasar Iran take yi? Wannan ya fito ya tabbatar da cewa shi ma yanzu Ingila ta shiga cikin wannan yaƙin gadan-gadan. Military base ɗinta yanzu za a yi amfani da su wurin farmakan ƙasan Iran. Za su tabbatar da cewa sai sun lalata inda Iran take da wannan missile ɗin nata, inda take ajiyar makaman tafiya, wata kan rumbun makaman ƙasan Iran. Za su tabbatar da cewa sun lalata shi, sun rusa shi. Shine kawai hanyar da zai kawo daidai da za a dakatar da Iran game da hararen da take akan yankin Middle East kenan. Abin da ƙasan British suka faɗa kenan, wai za su taimaka ma mutanen su na British, mutanen su na Ingila wanda suke yankin Middle East, a hararen da Iran ta kai ta hallaka 'yan ƙasan British da yawa, 'yan ƙasashen Ingila, inda ya ce akwai bus bus wanda na ƙasan British ne, wannan Iran ta kai hari kansu kuma ta lalata su kuma sun mutu. Ya lissafo wurare da dama inda 'yan ƙasan British suke zaune, watan mutanen Ingila, kuma Iran ta kai hari hare-hare wannan wurin kuma an kashe 'yan ƙasansu. Ya ce dole ya zo shi ma yanzu ya shigo domin ya kare 'yan ƙasansa, kuma ya ansa roƙon da ƙasan Amerika ta yi. Don haka yanzu ya zaka yau da safen nan ƙasar Ingila ita ma ta shiga wannan yaƙin tsamo-tsamo. Shi yasa na ce mutanen Ingila kuma kun shirya ma wannan yaƙin? Mutanen Ingila, kun shirya ko ba ku shirya ba? To in ma ba ku shirya ba, Prime Minister ɗinku ya sa ku a cikin wannan yaƙin. Kuma ku saurara hare-haren ƙasan Iran a wannan lokacin, suna nan za su sauka a kanku. Da kuna gefe kuna kallo babu ku, yanzu kuma kun shiga ciki.
Wato ƙasashen Larabawa a yankin Gulf da suka hada da Saudi Arabia, Jordan, Qatar, Oman, Bahrain, United Arab Emirates sun ce ƙasar Iran ta daina kai musu hari, kuma ta sani suna da daman da za su mai da martani akan irin halin da suka shiga akan hare-haren da take kai musu akan sansanonin sojin Amurka. Amma ita kuma Iran ta ce su sani ba su take kai hari ba, sansanonin sojin Amurka take kai hari, tunda makiyinka ne wanda ya kashe maka 'ya'ya ko ya kashe ma iyaye, sai zamanto ya koma bayan abokinka yana ma gwalo. To in ka tashi ya za ka yi? Aifin ciko shi za ka yi. To sun ce suna da daman da za su mai da martani su kai hare-hare Iran, amma dai sun ce Iran ta daina kai musu hare-hare, ba su son wannan tashin hankalin ko wannan rigiman da ake ciki a yanzu. So muna fata dai abubuwa da za su yi sauƙi, don gaskiya abubuwa ƙarin caɓewa suke yi, kuma babu alheri a rigima. Ni dai abin da na sani kenan gaskiya.
Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shiyo, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai daɗin amfani, data mai ƙarko. Na gode.